Wato jama'a, an gudanar da zaman yarjejeniya, ko kuma ce zaman sulhu tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar American, wanda har yanzu ba wanda zai fito ya tabbatar maka da cewa ga abin da aka tattauna a kai. Sai dai abin da mutane suka fi raja'a shine an tabbatar da cewa ba an tashi kare jini biri jini, ma'ana babu wanda ya yarda da kudurin kowa. Kuma daman ba ma dama su kan sun san da cewa ba zai yarda ba. Kuma sannan ni ina ba mai yarda a cikin su. Sannan ni ina mamakin ma mabiyan mu masu bibiyan mu wanda suke ganin cewa kaman wannan zaman wai zai kai ga wani matakin da za a dakatar da Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ƙasar American za ta hana, za ta fasa kai wa Jamhuriyar Musulunci hari. Wasu ni ina ganin mamakin irin wannan abubuwan. Ai duk masu bibiyan labaranmu ya kamata a ce irin wannan tunanin ma kun wuce gaban sa. Ai tunda suka riga suka ce za su yi, kuma sun san wace ce ƙasar Iran din, kuma ita ma ƙasar Iran din ta san wace ce su, to dole ne magana cewa sulhu a zauna, wannan kawai zaman shan shayi ne, a ɓata baki a banza, a ɓata baki a banza, a je wannan ƙasar, a je wannan, kawai kamar ana zuwa shan shayi ne a yi hira a tashi a tafi. Amma maganar cewa wai akwai wani ƙudurin da zai sa wai ƙasar Iran ta dakatar da abin da take, ko kuma ta dakatar da ƙera nukiliyanta, ko kuma ta dakatar da ƙera missile ɗinta, sannan kar a kai mata hari, wannan abin da shirme ne. Abin da ke so ku gane fa, ƙasar Iran tana, ya kamata ku gane cewa idan sulhu zai amfani, ko kuma in ce zai yi amfani, da yanzu bai kai matakin wannan faɗan da ake ciki ba. Saboda kar ku manta, su suna ɗaukan ƙasar Iran tamkar ƙasar Palestine ne, ƙasar da suka dababe ta, suka hana ta 'yancin kanta, suke iko da ƙasar. Ba dan ma Allah ya kawo irin jajirtattu irin dakarun mu ba wanda suka zo suka tsaya musu, suka nuna wa duniya, suka wayarwa da duniya kai, kuma suka nuna wa duniya zaluncin ƙasar America da ƙasar mamaya. Ba dan Allah ya kawo su ba, da haka za a yi ta tasbiya ana ta wulakantar da su. An yi sulhu sau ɗaya da su, kun ga yadda sulhu ya kasance, wanda aka haɗa baki da munafukan ƙasashen Larabawa, wanda an samu nasarar ƙasar Falastin ne da haɗin bakin irin wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan wanda suka shiga. Ga inda sulhu aka yi na ɗaya, aka yi na biyu, aka yi na uku, ga inda ya riga ya kai su har yanzu. Idan ba ku manta ba, su ɗaukan da suke wa ƙasar Iran kamar ƙasar Lebanon ne, inda aka jagoranci sulhu tsakanin dakarunmu da dakarun musulunci na Lebanon, wanda kun ga yadda sulhun ya kai, aka yi amfani da gwamnatin Lebanon, ga halin da ake ciki a yanzu. To su ɗaukan da suka yi kamar irin wannan abubuwan ne. Ba san Jamhuriyar Musulunci ita ƙasa ce wacce ta tsaya wa kanta, kuma Allah ya tsaya mata. Saboda haka maganar wai za a dakatar da ita, ba maganar yadda za a yi a dakatar da ita, barantana ma har a kai gacin da za a ce wai za ta fitar da, za ta rage makamanta, za ta janye uranium ɗinta, za ta lalata wasu abubuwanta. To wannan abin, yanda American ta san cewa ƙasar Iran ba za ta yadda ba, za ta ɗauka ba, to ita ma haka ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da cewa duk abin da za su faɗa tamkar kawai a zuwa ɓata baki ne, a tashi a tafi, a tashi a tafi. Babu yanda za a yi ne Middle East ta zauna lafiya fa a yanzu. Su ci karansu da babbakansu fa, su kashe wanda suke so, su wulakantar wanda suke so, su ci ƙasar da suke so, su yi mallaka a inda suke so, su yi abubuwan da suke so. Babu yanda za a yi su yi shi a yankin Middle East nan a yanzu, in dai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran idan ta biyu, ma'ana ta tana kafe a doron duniyar nan. Babu yanda za a yi a yi wannan. Babu yanda za a yi ne. Dole ne fa yanda suka yi kudirin cewa sai sun yaƙe ta nan, sai sun yaƙe ta, sai sun yaƙe ta nan, dole sai sun yi. Kuma kar ku yi tunanin cewa idan an tashi yaƙanta, wai ƙasar Iran tana da wasu ƙasashen da take ganin cewa za ta kira su, wato wasu ƙasashe makotanta wanda suke suna ganin cewa za su hana ta, ko kuma za su ɗan kare mata wani abu ko su taimaka mata. Babu ba. Ku daina kallon wasu Pakistan, ku daina kallon su wani Afghanistan, ku daina kallon su wani Turkiya, ku daina kallon wa'annan ƙasashen Larabawa wanda ma ake tunanin cewa ma bar ma magana wani su Turkiya, su Qatar da su Dubai, ku daina wa'annan. Wannan daman gabaki ɗaya a cikin Greater Israel suke, kawai miƙa wuya za su yi daga lokaci ya riga yayi. Ku daina kallon wa'annan ƙasashen. Wanda ma ake ganin cewa za su ɗan jajirce daga an zo ka wannan harin ita ce ƙasar Pakistan da Afghanistan. To wa'annan su ma duk ku cire su a su. Iran ita da kanta ta tsaya wa kanta, kuma ita da kanta za ta yi wa kanta yaƙi. Ba abin da ya kamata mu yi mata irin addu'a. Yanzu gashi tun kafin a kai gacin, tun kafin a fara sharan kai yaƙin, daman me suke so? Su dan kulla yaƙi nan, su kulla yaƙi nan, su kulla yaƙi nan. Gashi nan tsakanin Pakistan din da Afghanistan din yanzu an riga sun riga sun haɗa bom ɗin, suna nan suna kashe junansu. Duk da dai muna tunanin cewa ƙasar Iran dai tana da kyakkyawan alaƙa tsakanin su, amma kar a yi tunanin cewa wasu jigo ne wai za su yi wannan. Sannan kuma wa'annan ƙasashen irin su Azerbaijan da sauran wannan ƙasashen, duk ku rabu da su. Sun yi niyya za su kai hari, za su kai hari. So suke su taɓo nan, su ɓula nan, su ɓula nan. Idan suka gama ɓula ko ina, sannan su mata rubdugu. To cikin ikon Allah, Iran dai a tsaye take da kafarta.
Kuma ba wanda take ganin cewa zai zame mata jigo, ita da kanta take jigon kanta, kuma Allah zai tsaya mata. Kuma maganar yarjejeniya babu ita. Ku daina ma tunanin yarjejeniya za a yi ta tsakanin ta riga ta san su, su ma sun riga sun sani, su sun sani, su sun san su. Kawai zaman shan shayi ake yi, faɗa ne za a yi shi. Ba abin da ya dace ni irin addu'a. Mu sa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran a addu'a, ba abin da ya dace. Kuma sannan mu ta gaya wa Allah, amma yaƙarta sai sun yaƙe ta, yaƙarta sai sun yaƙe ta, sai dai ba su san abin da zai biyo baya ko kuma ba su san irin shirinta ba. Abin da ya hana yanzu ma su yaƙe ta, ba su san meye shirinta ba. Amma duk wani hanya da wani loko da wani abubuwan da suke tunanin za su yi, duk sun riga sun shirya. Amma maganar sulhu, maganar za a zauna nan, maganar za a yi yarjejeniya na kaza, ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu yanda za a yi ƙasar Iran ta zauna da ƙasar mamaya a Middle East, ga kuma ƙudurin ƙasar mamaya, ga kuma ƙudurin ƙasar America a Middle East, ku yi tunanin cewa wai yarjejeniya da sasanci zai sa wai har a dakatar da Iran, wadda ita a duniyar nan ba abin ta tsana irin ta ga ana zalunci, ba ma akan musulmi ba, ko da akan Kiristan ne ko akan hogan ne wanda baya sallah. To ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ba abin da ya dage ni musu irin addu'a. Amma maganar za a kai hari, ba za a kai hari ba, ya riga ya ƙure. Za a zauna a nan ƙasar, in za su zagaye duniya suna zaman sulhunsu, wannan ku ɗauke shi a matsayin san shayi. Kamar yadda ƙasar America ana zaman sulhu take shirin yaƙarta, ita ma haka Iran ɗin take shirin kare kanta. Kamar yadda suke shirin su ga sun ɓallo bododin ta yaƙe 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 har su samu su shigo, ita ma kuma haka take ƙoƙarin kare kanta ta kowane ɓangare. Sai dai mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ba Iran kariya, Allah ya tsare ta, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu idan an.